Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwati al-akarim wal afadil wal amajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana kenan ta uku da fara azumin Ramadan mai albarka. Asabar, Lahadi, yau kuma Litinin. 3 ga watan Ramadan, kuma karo na biyu da fara tafsiri saboda gibin da aka samu a rana ta farko kamar yadda aka sani. Muna roƙo Allah ya datar da mu, ya azurta mu da karɓan aiki, ya azurta mu da tsarkake niyya, ya samu dace da wannan lokaci mai albarka mai daraja. Allah kar ka samu cikin waɗanda ba abin da azumi ya ƙare su da shi illa yunwa. Allah kar ka samu kasan cikin su. Waɗanda ba abin da suka samu daga tsayuwar dare illa rashin bacci, Allah kar ka samu kasance haka. Tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yake cewa, malam, a nuna min yadda zan yi azumi kubutacce.
Alhamdulillah, azumi kubutacce shine wato as-siyamul mabrur. Kamar da kake da alhajjul mabrur, kubutaccen hajji wanda ba shi da wani sakamako illa aljanna, kamar da cikin hadisi. Azumi kubutacce shine azumin da mutum ya yi shi yanda annabi ya karantar. Menene azumi? Kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, rana kenan, gabarin ƙazantar harshe, gulma, ƙarya, kinibibi, kissa, na'am, haɗa husuma tsakanin mutane da yaɗa a taƙaice harshe sai ya azumi. Ba aka sai mutum ya sha wahala kawai. Allah ya kiyashe mu. Kun ji sharaɗi nawa kenan? Kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin buƙatar tsiraici farji, gabarin ƙazantar harshe. Hudu, tun daga hudowar alfijiri. Biyar, zuwa faɗuwar rana. Shida, da niyyar bautan Allah. Bakwai kenan. Ko da mutum ya yi ba da niyyar bautan Allah ba, wahalar da kai yayi. Misali, in mutum ya ce, muƙaddara kana da wani aboki wanda yake ba musulmi, cewa ne tunda ya ce tunda kai musulmi ne kuma shi ba haka ba ne, sai ce bari na taya ka azumin nan, solidarity na yadda kuke jin yunwa, sai ya yi azumin. To kaga ba shi da lada saboda babu imani, saboda akwai alaƙa tsakanin imani da karɓan aiki. Araftun? To in mutum ya tara waɗancan sharuɗa guda bakwai, da yardan Allah azuminsa kuɓutacce ne. Allah ka ba mu azumi kuɓutacce, kuma kar ka ba kanka wani dahir cewa azuminka ya kuɓuta. A'a, yi ƙoƙari ka kuɓutar da tunaninka gabarin wannan tunanin, ka bar ma Allah cikin karamcinsa da rahamarsa ya karɓa maka. Allah ka karɓa mana. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Allah ya ƙara albarka malam.
Wa iyyakum.
Yace malam, yaya zan yi na yi addu'a Allah ya karɓa?
Ita addu'a ai ibada ce. Addu'a'u huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Kuma Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Can cikin suratu Ghafir aya ta 60, Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To amma addu'a tana da sharuɗa, tana da abubuwan da ke tura ta, an gane, su yi mata ingizo zuwa gun Ubangiji, hatta keta ma hijabi ta samu gabaci sama da addu'ar wani. Misali, ka kyautata abincinka, ka kula da me ke zuwa bakinka, halal ne ko haram. Ka kula da wato sabon Allah, saboda mugun abokin gaban mutum kenan, sabo. Allah ka tsare mu. Sannan dole ka tsarkake tauhidinka. A kul ka roki Allah ka haɗa shi da wani, Allah baya son haka. Sannan kuma kar kai shishige cikin addu'a. Cikin hadisi tabbatacce, wani mutum cikin sahabbai, dan Mas'ud, ya ji wani yaro yana addu'a, yana ya Allah ka bani koren koren gida a ɓangaren dama in an zo shiga aljanna. Sai ce a'a, har ka je ka gani ne? Har kake irin wannan gwalangwason? Kai, na ji annabi ya hana shishigi cikin addu'a.
Ya ce ka roƙi Allah aljanna, magana ta ƙare. Ɗaya kuma ya ji ɗaya yana cewa, Ubangiji, ina neman tsarinka da jahannama da macizanta da kunamunta da ce kaga waɗannan bayani daki-daki, waye bukace ka? Nemi tsarin Allah ga barin shiga wuta, in an tsare ka ga barinta, an tsare ka daga duk abin da take da shi. Wato ba a son shishige ne, kuma karka ce ni na daɗe ina ta addu'a Allah bai ansa min ba. La ya akhil karim, kar ka yi haka. Abin da ke sa addu'a ya karɓu kenan. Kuma barin ƙarisa muku da wata magana da aka samu daga Ibrahim ibn Adham. Wannan magana manyan malamai sun hakaito maganar. Misali, Al-Qurtubi ya faɗa cikin tafsirinsa, haka Abu Nu'aym ya faɗa cikin littafinsa Hilya da sauransu, cewa Ibrahim ibn Adham wataran babban malami ne a misali a Iraq, fiye da shekara 1000 wannan abin ya faru. Yana tafiya a titi wataran sai mutane suka ce ga Imam Ibn Adham, mu garzaya mu je. Suka ce, ya Imam, muna roƙon Allah, Allah baya amsa mana. Ka ji abin da suka ce. Sai ce, kai, ba ku ji abin da Allah ce ba? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yace to in dai Allah baya amsa muku, to akwai dalili, zukatanku ne suka lalace da cututtuka guda 10. Alaƙarsu da tambayan nan kenan. Shi yasa in kun yi addu'ar Allah baya amsa muku, amma Ubangiji bai gushe ba, mujibar da'awa ne ai. Amma tun da kun fahimci haka, to kuna da ƙazanta guda 10. Waɗannan ƙazantan da na kalle sai na ga kusan duk suna cikin yau. Yace da farko kun ce kuna son Allah, amma ba ku ba shi haƙƙin shi. Zaka iske duniya ta cika da surutun 'yancin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam. Ina haƙƙin Allah shi? Ba kowa ke magana kan wannan ba. A yi shirka mu yi shiru, a yi saɓo mu kau da kai. To kaga wannan na farko kenan. Na biyu ya ce kun ce kuna son Annabi Muhammadu, amma ba kwa bin sunnan shi. Shi abin da ya fahimci dalilin da ya sa addu'a su ba ta karɓuwa kenan a fahimtar Ibn Adham. Na uku, kuna karanta littafin Allah amma ba shi ba ne jagoranku. Za ku yi ta karanta, ku ta haddace shi, amma Ƙur'ani ya gabas ko kun yamma. Wannan ke haifan ma cikas wajen amsar addu'ar ku. Kuna ji nawa kenan? Nawa kenan? Nawa kenan? Nawa kenan? Na huɗu ya ce kun san shedan abokin gaban ku ne, amma kuna biye mai. Kuma Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Fatir aya ta 6. Na huɗu ya ce kun san mutuwa dahir ce, ba ƙarya bace, amma ba ku mata shiri ba, ba kwa ma tattalinta, kuna sabgar ku iyare iya fata in da so ta zo muku bagatatan ba ku sani ku shirya ba. Wannan daga cikin abin da ke kawo mu addu'ar ku go slow wajen samun gabaci gun Allah a fahimtar Ibn Adham. Na nawa kuma kenan? Na shida sai yake cewa kun san aljanna dahir ce, amma ba kwa neman ta yanda kuke neman duniyar ku. Wannan ma ciwo ne. To menene babu shi cikin mu yau ne? Na bakwai ko na shida kenan? Kun san wuta gaskiya ce, amma ba kwa guje mata fintinkau. Kuma Allah ce Allah duk wanda ka sa wuta ka gama da shi. Yace rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Can cikin Ali Imran aya mai lamba 192. Nawa kenan? Na takwas ya ce kuna cin arzikin Allah amma kuka zama bakin kaza cika goge. Ga misali, mutum yana roƙo Allah ka bani gida, sai ya bashi, sai cika gidan da kayan sabo. Ya sai waya ta isa ya ɗora mata ayyuka na sabo. Ya sai mota ya ɗauki matan banza ciki. Kenan ni'ima ce Allah ya baka, sai ka zama bakin kaza cika goge. Malam ya ce wannan daga cikin abin da ke kawo ma addu'a cikas. Kun fahimce ni? Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na tara ya ce sai ku wayi gari kuna shagaltuwa da aibobin mutane, kuma ce da aibin kanku. Wani ba na kirki ba ne, wani lalatacce, wani ɗan wuta ne. Kai kuma ka mance cikakken idanunka da kwantsa, amma ka ce idan wani da kwantsa, kai kuma kwantsai ne ko kwantsotsi ne ana ka idanu. To ya ce shagaltuwa da aibin wasu ku mance da naku na daga cikin abin da ke jawo ma wato addu'ar ku tarnaki da sassasari zuwa ga Ubangiji, inda Ibn Adham. Sai na 10 na ƙarshe ya ce kullum kuna binne gawaki amma ba kwa wa'aztuwa. Kullum sai kun binne gawa, amma a makabartan ne ma kuke shagaltuwa da duniya. A to ba a yi ne a yau?
Wani a makabartan zai ɗauki wa, eh, ina makabarta tukun, gani nan zuwa, nan da minti 2 ka jira ne. Yanzu aka binne mutum. Har kana ba da tabbas. Waɗannan su ne kandagarki ko kandagarkai ko kandagarkoki guda 10 da ke kawo amsar addu'a cikas a bisa bayanin al-Imam Ibrahim ibn Adham. To in ka kalle su, waɗanne babu su a cikin mai misali. To amma Ubangiji ghafurun ne, rahimun ne, mai rahama, mai jinƙai. Da zai kama bayi da aikin da muke na laifi, da bai bar dabba a ban ƙasa ba. Kada wannan ya sa mu ci baya game da amsa addu'a, mu roƙi Allah. Sannan daga cikin abin da ke sa addu'a ta karɓu, in ka tashi yi, zai yi kyau kai alwala. Ka fuskanci alƙibla, yana daga cikin adabu. In so samu ne, kuma ya kamata so ɗin mai kyau ya zama samu, ka ci asuwaki. Saboda wanda kake roƙon ba ɗan ƙarami ba ne. Bukatar taka ba ta wasa ba ce. Kuma babbar addu'a ka roƙi abin da ya fi komai muhimmanci. Ina zan tambaye ku, barakallahu fikum, menene ya fi dacewa mai hankali ya roƙa ne wai? Tarin kuɗi? Eh, ba laifi ba ne. Lafiya? A ita ce kan gaba. Matar aure? Ya kuka yi shuru? ‘Ya'ya? Duk babu laifi, amma awwalu ma yajibu wajen abin da ya kamata imani nagartacce. Allah, in ka samu waɗannan, ka bar duniyan nan baka da sisin kobo ko ficika, duniya ta sha zamanta, ka gama da ita. Amma inda za a tara maka duniya da kuɗi babu iyaka, aka zare imani, mutum ya yi hasara, ya yi rubushi, babu inda kuɗin. Saboda haka ka roƙi Allah addu'a mafi tsada, mafi daraja, cikar hankali kenan. Ba wanda ya ce ba za ka roƙi lafiya da kaza, ka roƙi Allah. Shi yasa za ka ci rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kuma sana wa qina menene? Ka tara. Allah ka amsa addu'ar mu, musamman wannan lokaci na amsa addu'a, kar mu yi sakaci lokacin shan ruwa mai addu'a. Mu sa Najeriya cikin addu'a, mu sa jihar mu ta Kano da jihohin musulmi cikin addu'a, mu sa marasa lafiya cikin addu'a, dukkanin harkar rayuwar mu sa cikin addu'a. Mu roki Allah ya taimaki shugabanni su aikata aikin kirki, ya raba su da zalunci. Mu taimaki ainihin malamanmu da addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa kan aikin alkhairi. Wannan muhimmin lamari ne. Ina tambayar ka ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya yake cewa menene hukuncin wanda ya ci abinci da gangan da rana a watan azumi?
Wanda ya ci abinci da gangan a watan azumi, to ai dama dole a ce da rana, ko ba haka ba? Tunda watan azumi ai har da magariba ma. To amma dole sai ka ce da rana saboda maganar ta fito fili. Wanda ya ci abinci da gangan, ya sani abinci ne, amma ya ƙega da magas, ya yi ƙirmisisi, ya ci ganye, ya baɗa ma fuskarsa toka, ya gabji abinci abin shi. To wannan mutumin ya saba wa Allah, ya keta alfarma watan Ramadan, kuma ya keta ma kansa rigan mutunci a gaban Ubangiji. Saboda haka hukuncinsa ɗayan biyu: in ya ce an cin menene ba laifi ba ne, to ya zama kafiri. Ai ƙwarai kuwa, domin ya ja in ja da Allah. In har ya halatta wannan haram ɗin, ya ce ba komai, ku ne kuke wahalar da kanku, na'am, a bakin shi can, to ya zama kafiri. Saboda me? Ya ji an ja da Allah. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya mai lamba 115 kenan cikin suratu An-Nisa. Duk wanda ya ja in ja da manzon Allah bayan hujja ta bayyana, ya bi hanyar da ba ita mai cike ba, za mu ƙona shi wuta. To amma idan ya ci abincin nan ya ce wallahi shi ya ci, ya san yi ganganci, amma ya san sabon Allah ya yi, abin ya dame shi. Kaga ya bambanta da wancan ai. To hukuncinsa shine zai rama azumi ɗaya ne, ba kafara ba. Azumi ɗaya zai rama na wannan ranar da ainihin ya sha. Da yawa suna cewa, ai mun ɗauka kafara zai. Na ce ba mamaki ku fahimci haka, domin wannan ita ce fatawar mu a Malikiya. Malikiya cewa suka yi a'a, Ba rama ɗaya zai ba, kafara zai. Haka Hanafiya suka ce. Sai dai ba su da hadisi ɗaya ingantacce akan haka. Sun yi ne saboda sadda zara'i, a taka burki ga wanda zai irin wannan banna da kwaribin. Amma alfatwa sa'ida inda Almalikiya shine mutum zai kafara ne. An fahimta ko? Amma Shafi'a na cewa a'a, ba kafara ba ne, ko muna tare da fatawar Shafi'iya domin sun ce babu hadisi, kuma gaskiya ne babu hadisin da ke nuna a yi kafara idan mutum ya kusanci matarsa rana tsaka. Aha, nan ne kafara ta zo. Saboda mutumin nan ya ce, ya Rasulullah, na halaka, na halakar. Mai halakar da ka? Ya ce, kaji kaji ya manzon Allah, iyalina ne, ga abin da ya faru. Ce to za ka yi azumi, ka yi azumin kwana 60. Ya ce ka ai ba zan iya ba. Annabi ce to ka je ka ciyar da mutum 60. Ya Rasulullah, ba ni da hali. Daga nan magana aka batta. Can ana zaune sai aka kawo mu Annabi sallallahu alaihi tarin abinci, ce ina mutumin ne? Ce gani. Ya ce to ga abincin, ɗauka ka je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ya Rasulullah, wa zan baiwa wanda ya fi ni talauci a Madina? Ina bukatan abincin ne. Ka ji fa? Manzo Allah ya murmushe, shi kenan, kwashe je ka ci, shine kafara. So me fahimta anan? Abin fahimta, ashe kafara idan mutum ya jima'i ratsaka ne, ba cin abinci ba. Cin abinci daga natsa kun ji bayanin. Zai rama ɗaya, ya yi istighfari. Amma Sheikh bin Baz na cewa, Allah ji malan, in dai har ya ci abincin nan da gangar bai rama ba har wata shekara ta zo, to in ya tashi ramawa, in ya rama kuma sai ya hada da ba da abinci ga miskini a hukunta shi kan jinkirin da yi, amma ba maganar kafara ba. A fahimtum? Idan ku ya ci abinci bisa mantuwa ne, to fa inna Allah at'amahu wa saqahu in sharib, Allah ne ciyar da shi, shayar da shi. Su ma nan Malikiya na cewa mutum ya rama saboda sadda zari'a. A taƙaice wannan ita ce amsa kan wannan mas'alar. Allah ya samu dace ya kuma ƙara ganar da mu. Mutane kan yi tambaya, yanzu malam ina tafiya sai ƙura ta mota ta shiga hanci na, sai muka ci azumin ka bai ɓaci ba. Malam ya za a yi, na je an min allura saboda ciwon jiki. Allura ba ta ɓata azumi. To malam idan dai drip ne fa ruwa, in dai ruwa aka sa maka azumi ya ɓaci domin abinci ne. Na'am. Wani ma yana tambaya abin mamaki, wai to malam idan na yi rauni jini fita ba? Kace jini fita, me haɗa fitan jini da kuma ɓata azumi? Na'am. Amma inda mutum zai kakaro amai da gangar har ya rage ya koma da sanin shi, azumi ya ɓaci. Amma idan amai ya masa fin ƙarfi ya fito, wannan ba za ka ci azuminsa ya ɓaci ba. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Shikenan, to tambayoyin kenan, sai mu je ga karatu. Za mu tashi aya mai lamba 37, haka ne kuwa? A cikin Suratul Nisa. Allah ya dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Na'am.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 37 daidai a cikin sura ta 4, Suratun Nisa, ya ce allazina yabkhalun, waɗannan da suke yin rowa, yabkhalun, suke yin rowa, Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suke umurtan mutane da rowa din. A ce ku ciyarwa addini, sai su maƙe hannunsu, da Allah ku rabu da su, kar ku bayar. To kaga sun tara masifa biyu ne. Su sun yi sharri kuma sun yi umarni da ayi mai sharri, shine wahum yanhauna anhu wa yan'auna an. Sun hana ayi kirki kuma dama ba sa kirki din. To sai Allah ta'ala ya ambace su, tunda idan kuka kalli ayar da ta gabata, wa Abdullah, jiya mun ce dokoki nawa ne jiya? 10 ko? Duk an yi magana kan ciyarwa, kyautatawa, ko ba haka ba? To sai aya ta gaba aka samu munasaba kan nuna waɗanda ba sa yin waɗannan abubuwa, sai ce waɗanda suke yin rowa kuma suna umartan mutane da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna kuma ɓoye abin da Allah ya ba su na daga falalar shi. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tattalin azaba muhina, irin ta wulakanci, mai wulakantarwa ga suwa? Lil kafir, ga kafirai. To abin fahimta a nan, kaga waɗanda ke yin rowa suna kuma umarni da ai rowa ɗin, su kuma ɓoye abin da Allah ya ba su na ilimi, ko kuma ka ce na falalashi. Wasu malamai suka ce daga cikin rowa har da rowar ilimi. Suka faɗaɗa da'irar rowa, suka ce abin bai tsaya akan kuɗi kaɗai ba, hatta wanda aka tambaye shi wata matsala ta ilimi ya sani ya yi rowa saboda wanda son zuciya, to ai ba shi ba kan shi ba ai. Kenan ilimin nan kowane iri ne, ko ilimi ne na zamani da ka je ka samo digiri, aka kashe ma kuɗi a gwamnatance, kuɗin al'umma, public money, ka je kai karatu ka dawo, sai kai rowan gudanar da wannan ilimin da aka ilmantar da kai a kai ka amfanar da jama'a, ka shigo cikin da'irar marowata, musamman kuma gashi biyan ka ake yi. Shi yasa yaje yajen aikin nan a mai da hankali da shi. Za a yi saboda bukatun da suka zama dole a kai ga biyansu, amma in ya wuce iyaka zuwa ga son zuciya fa, Allah fa ya san duk abin da ake, jalla jalaluhu. Aina amma asalin rowa a nan suka ce a asali an takaita kan kuɗi ne. Magana shigo da harkar ilimi, eh, wannan kuma ribar bayani ne, amma sun shigo da shi. Amma asali ruwa, akwai rowa, akwai ƙwauro ko ƙoro. Wannan fi muni ne? Ƙoro ya fi muni. Ƙoro shine ashuh, shuh. Shi mai ƙoro har kanshi ma yana ma kanshi rowa, ƙwarai kuwa. Wai misalin marowaci mai ƙoro shine wanda zai ci yanzu in ɗauki kuɗin nan in je in ci kaza yanzu, nan gaba in zo in talauce. To kaga sai ya fada cikin talauci saboda tsoron talauci, ko bu gane ba ne? Shine suke cewa al-insanu min khawfil faqri fil faqr. Mutum wai dan tsoron talauci cikin talauci, yayi makan shi talauci, ya hana sa tufafi na gari, wai yana tsoron talauci. To ai cikin talaucin kake, ya miskin. Yana daga cikin rowa ka yi ma 'ya'yanka rowar sa su a inda za su koyi ƙur'ani, kuma kana da hali. Yana daga cikin rowa mutum ka tadda shi wujiga wujiga a kan titi, don Allah malam taimake ni, ana ruwa ruwa da ke shi, don Allah kai ne unguwarmu, kuma unguwar za ka hana shi, kuma kana da hali. Duk ɓangaren rowa ne. Ko da dai zamani ya canza a yau, kar ka ɗauki mutum a ɗauka ka ɗauko makanka jangon ko misali. To amma dai rowa asali a nan kun ji abin da ake nufi. Alladhina yabkhaluna wa waɗanda suke rowa suna umurtan mutane da yin rowa, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na daga falalashi. Mun yi tattali ga kafirai tattalin azaba wadda take mai wulakantarwa. Wannan kenan. Sai kuma aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me? Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗannan da ke ciyar da dukiyarsu dan riya. To kaga sunan musu ruwa ba, amma kuma sun shiga cikin wata matsala. Su musu ruwan ba, amma kuma suna ciyarwa ne dan a ce su masu kyauta ne, dan a ce suna da ainihin asaha, kyauta da wato rashin rowa, dan wannan suka bayar. Ƙarƙashin wannan Al-Imam Muslim ya fidda hadithi. Hadithin manzon Allah yana cewa a ciki, sallallahu alaihi wasallam, ya ce awwalun nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, awwalun nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushhid. Akwai mutane guda uku da su za a fara ƙona wuta da su, su ne lomar jahannama ta fari, a'udhu billah. Na farko mutum ne da ya mutuwa shahada. A zahiri ya yi mutuwa shahada a iya ganin mutane.